Jini ɗaya, jini ɗaya.
Zainab.
Na'am Sani.
In baki wani labari.
Bani, ina jin ka.
Na yi kewarki, kewa mai kama da mafataucin bawan da ya rasa ruwa a Sahara yayin zafin rana. Na yi kwaɗayin ganin idanunki, tamkar yadda Bafillatani ke kwaɗayin sandarsa a yayin da yake ceton shanunsa.
Ci gaba da sanar da ni kalaman da za su yayyafa wa zuciyata sanyi da za su farfaɗo da farin cikin da na rasa a tare da ita. Ci gaba da sanar da ni kalaman da za su sa in ji ina yawo a sararin samaniya saboda farin ciki.
Zainab, ashe baki ji rauni ba?
Ban ji ba, kawai iyayena ne sun yi haka domin su hana ni zuwa makaranta. Amma ban haƙura ba.
Zainab, na jigata.
Na kiɗima, amma ban haƙura ba, sai da na gwada sa'ata, na ci su da yaƙi.
Me yake faruwa a can?
Rigima suke.
Rigima a cikin makaranta? Suwaye?
Akwai matsala fa. Subhanallah. Me ke faruwa? Me faru?
Ina kika ga Zainab da Sani?
Kamar na ga sun bi nan wurin.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Ji nake tamkar na fi kowa farin ciki. Da ana ba da sakamakon waɗanda suka fi kowa farin ciki, to da tabbas ni zan zamo na ɗaya.
Allah ya sa baka cire ni a cikinsu ba, saboda ina tsammanin na fi ka.
Da ina da damar yin kyauta, to da na kyautar da duk arzikin jiharmu don murna.
Allah ku?
Na ga yau sai nishaɗi. Saratu.
Fatima?
Ku kuna nan? Akwai matsala.
Akwai matsala fa wallahi.
Ku zo mu je, akwai matsala.
Matsala.
Mu je, mu je ku gani.
Akwai matsala.
Mu je.
A gaskiya na yi matuƙar mamakin ɗabi'ar da kuka zo kuka nuna mana a cikin makarantar nan. A matsayinku na manyan mutane, ina tunanin idan har ba ku taimaka mana irin tarbiyyar da muke baiwa 'ya'yanku a nan ba, manyanku da ku, a ce ku zo makaranta kuna ihu, da farko ɗauka da yara ne, sai da na zo na gan ku da girmanku. Me haka? Ai idan har ba za ku iya ƙarfafa mana gwiwa, ku ba mu goyon baya akan tarbiyyar da muke ɗora 'ya'yanku a kai ba, bai kamata ku ku zo ku rusa ta ba.
Malam, ba za gane ba. Tsakanin dangina da dangin wannan, inda ka san maciji ne da ɗan adam.
Ai wannan ku ta shafa, nan ba danginku ba ne, nan makaranta ce, kuma kowane ɗan adam kaga babu bambancin ƙabila, babu bambancin addini, duk wanda ya zo makaranta ya zama abu ɗaya student. Ban san me ya kawo ku ba kuke ta hayaniya a makaranta haka.
Malam, idan dai har yaranmu za su dinga zama a ƙarƙashin inuwa ɗaya, to akwai matsala. Ina baƙin cikin yadda ‘yata take fuskantar ɗan wannan.
Malam, kawai ni abin zai fi kawai a raba ajin ‘yana, ɗana da ɗashi.
Ko dai a raba ‘yata da ‘yar da ɗanka.
Me a jin naku? Me a gidan naku? Me a dangin naku? Me a dangin naku? Dangin tsiya? Dangin na ayya? Dangin arna a idi?
Kai, stop da Allah, enough is enough. Na raba ku da can ne saboda bana so ɗalibai su ji abin da kuke yi. Filin sukuwan doki ba na gurgun jaki ba ne, kuna ji ko?
Da hukuma kuke magana, wallahi, tallahi zan ɗauki matakin da ba za ku ji daɗi ba. Duk wanda ya ja da abin da muke a makarantar nan, ya ce zai ɓata mana tarbiyyar yara, wallahi za mu ja da shi ko shi waye. Saboda haka ku sani zan neme ku a makarantar nan, za mu zauna da ku. Idan ma iyaka ce ya kamata mu yi, za mu yi muku iyaka da katangan makarantar nan. Amma ba zai yi ku zo ku riƙe mana haushi a cikin makaranta da 'ya'yanku da 'yan uwanku, ba za mu yarda da wannan ba. Ku je sai mun neme ku, mu tafi.
Ɗan wahala. Dangin la'ayya.
Na fi ƙarfinku.
Dangin arna.
Na fi ƙarfinka, daga kai har babanka na fi ƙarfinku. Wawa.
Wallahi idan kana cin kasa, ka kiyaye ƙasar shuri.
Dan ubanta ƙasar shurin ta fi ƙarfin diga ne ko gatari? Wurin ga maka wani guda ɗaya fa, ka kiyaye ni fa, ka kiyaye shiga gona ta fa.
Idan ba kiyaye shiga gonar naka fa.
Zan ɗau mataki. Ka ji ko? Lallai, laifina ne ba laifinka ba ne. Na bari ka aikata kuma ka sake aikatawa.
An aikata, na ƙara aikata kuma zan ƙara aikatawa, me za ka yi?
Zo ga wani.
Shigo.
Zo.
Ai, shigo.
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 Shigo mana.
Na buge ka, kai abin da za ka yi.
Shigo zuwa ɗaya zan ma wallahi.
Na ma.
Soyayya ta jini ɗaya, yau ta haɗa mu da ni da ke mun zama ɗaya. Soyayya ta jini ɗaya, yau ta haɗa mu da ni da ke mun zama ɗaya. Jini ɗaya, jini ɗaya, jini ɗaya, jini ɗaya, jini ɗaya. Soyayyar jini ɗaya, soyayyar jini ɗaya. Jini ɗaya, jini ɗaya, jini ɗaya, jini ɗaya, jini ɗaya, jini ɗaya, soyayyar jini ɗaya. Jini ɗaya, oh jini ɗaya, ah jini ɗaya, oh jini ɗaya, jini ɗaya, jini ɗaya, jini ɗaya, soyayya ta jini ɗaya. Yau ta haɗa mu da ni da ke mun zama ɗaya.
Me kuke yi a nan ana can matsala tana faruwa?
Me yake faruwa?
Je ku gani.
A'a, ya na ganki a nan?
Na tsaya ne zaman jiranka.
Zaman jira na. Ko da yake na samu labarin yau za ki koma makaranta, shi yasa biki ganni a cikin farin ciki ba.
To ai ni ma ina farin ciki saboda zan haɗu da kai. Dama na yi ma babanmu ne wayo. To yanzu na san yanzu haka ma sun ƙarasa makaranta da za su je su yi magana da malamin. Shi yasa na tsaya a nan ina jiran ka.
To mu je mana.
Mu je.
Yawwa. Ai sun ɗazu muke jiran ku.
Me ya faru kuma?
Kan maganar ka da Zainab. Shawara muke, ya kamata a ce kai maganar nan police station.
Police station?
Haka yake.
Haka yake.
Kaga ƙawarmu, babanta commissioner of police ne. Ya kamata mu yi reporting case ɗin zuwa police station. In kuma kun ki, kamar yadda na faɗa muku a baya, za ku rasa junanku.
Kamar ya?
Kamar yadda kuka sani.
Kai gaskiya ne. Wallahi abin da ya kamata a yi kenan. Saboda wannan shi kaɗai ne mafita a abokina. Shi ne kawai zai kawo mana zaman lafiya a wannan abu.
Haka ne mana, shi zai sa mu huta ko ma ku huta. Kuma je don Allah.
Jama'a a gafarce mu, za mu tafi hutun mako 3 saboda wasu 'yan dalilai. Nan da mako 3 za ku ci gaba da kasancewa da shirin Jini Ɗaya. Kawai abin da muke buƙata shine ku ci gaba da bibiyan channel ɗinmu domin kasancewa da wasu shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa. Mun gode.